Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin nan naku mai farin jini na Gishirin Ma'aurata. Kamar yadda kuka sani dai, shirin yana zuwa muku ne daga tashar White Blood Multimedia. A wannan karan ma sunana Buhari Isa, wanda nake fatan kasancewa da ku. Inda shirin yake ɗauke muku da wasu ɗabi'un mata masu dakushe soyayya ga mazajensu.
Shirin ku ne, filin ku ne, don ku akai ya faɗakar da ku ma'aurata. Ma'aurata, ta, ta, ma'aurata. Ma'aurata, ta, ta, ma'aurata. Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata. Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata.
To madalla, da farko za mu fara da raini da rainuwa a wajen wasu matan. Raini da rainuwa nan da nan suke cire soyayyar uwar gida daga cikin zuciyar mai gida. In ma aka yi dace da miji mara haƙuri, sai abin ya kai ga har ga mutuwar aure. Yawancin mata na fama da ɗabi'ar raina ƙoƙarin da mazajen suke yi a kansu, waɗansu kuma komai irin kyautatawar da mijinsu ya yi musu, ɗan ƙaramin laifi sai ya goge wannan kyautatawa ta shekaru da yawa. Rainuwa tana matuƙar cutar da matar aure. Maza sukan ki saya wa matansu abubuwa mai kyau da tsada don rainuwar matansu. Da yawa aure na mutuwa sakamakon rainuwa da mace ke nuna wa mijinta. Wasu matan kuma sukan zamo ba su da gashin wance, amma kuma lallai su ce sai sun yi kitson wance. Kullum suna kallon irin abin da wasu matan mazajensu ke yi masu, su ma su ce lallai sai mazajensu sun yi masu, bayan kuma ba samun su ɗaya ba. Ƙaddara ma samun su ɗaya, kowane namiji akwai yadda yake da ɗabi'ar kyautata wa matarsa. Idan muka koma kan butulci kuwa, shi ma babban al'amari ne da ke kawo tasgaro a zamantakewar aure. Shi ne inda wasu matan ke gwala mazajensu akan dukkan ɗawainiyar da suka yi masu. Sai dai wasu suna kallon wannan hali ne na 'ya'ya mata, kowace mace na da wannan halin, wata kaɗan, wata mai yawa, wata ba yabo ba fallasa, wata imani da tsoron Allahnta ya rinjayi butulcinta, sai dai a ga kamar bata da shi ma. Haƙiƙa namiji ya tsani mace mai yawan butulci, yana sani kuma yake ƙin yi mata abubuwan alkhairi saboda halinta. Namiji ne zai shekara da shekaru yana ɗaukar ɗawainiyar mace, yana yi mata hidima da wacce ta zama dole da wacce bata zama dole a kansa ba, amma rana tsaka sai ta ce, "Me ka taɓa yi man?" Don haka raina abin da miji yake yi wa matarsa, wannan hali shi ke kai da yawan matan wannan al'umma cikin wutar jahannama, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana. ‘Yan uwa mata, mu sani gaskiya duk macen da ta raina mijinta, ba ta kunyar hararsa ko yi masa tsaki, ba ta kunyar gaya masa baƙaƙen maganganu, to wannan matar ba albarka a tare da ita. Maganin haka shine, uwar gida ki sani mijinki ko renanne ne ko wawa ne ko shi ke yin abin da ke jawo masa rainin, in dai mijinki ne to ya wuce raini a wajenki. Ki tuna fa shi rabin addini ne gaba ɗayansa, hanyar shiga aljanna kice. To in kin wulaƙanta ta, kin raina ta, kina zaton za ta buɗe miki balle ki shiga? Mai gidanki shine sarkinki, gwamnanki, ya fi ma duk wani sarki ko gwamna matsayi a wurinki. Haka kuma ya fi mahaifinki matsayi in dai kina aurensa. To baki iya raina sarkin garinku ba ko mahaifinki ba, sai shi duk da ya fi su matsayi. Ki kasance mai karramawa da jinjinawa da kambama mijinki a koda yaushe. Wannan na raya soyayyarki cikin zuciyar mijinki. Idan kin buƙaci abu gare shi, ko da baki sami yadda kike so ba, ki yi masa godiya kuma ki jinjina masa, ki nuna masa yayi ƙoƙari. Ki yi ƙoƙari ki laƙanci lokacin da ya dace ki gaya wa mijinki buƙata. Rashin sanin lokacin faɗa wa miji buƙata kan sa mace ta rinƙa tambayar abu bata samu ba. Akwai matar da saboda laƙantar lokacin gaya wa miji buƙata, idan za ta tambaya sau 1000 sai ta samu. Wasu matan kuma suna da wata ɗabi'a ta ba sa tambayar mazajensu wata buƙata sai lokacin da suka gayyato su shimfiɗa, sun lura suna cikin tsananin buƙatuwa, sai matan su nuna sai an yi musu wani abu da suke so sannan za su bayar da kai bori ya hau. Ba shakka wannan kuskure ne babba. Kuma ko yaya mai gidanki yake da wuyar hali, ki dage da yi masa ladabi da biyayya da karramawa da kyautatawa, domin in kin tuna ai ba dan shi kike yi ba, dan Allah kike yi, ibada ce kike yi domin gyaran lahirarki. Allah ne ya ce ki yi masa haka kuma shi zai baki lada. Duk wata harara da zaki yi ga mai gidanki ta kasance ta soyayya ce ba ta wulaƙanci ba. Duk wani murguɗawa da zoɓara baki ya kasance na wasa ne ba na raini ba. Idan muka koma kan batun haihuwar fari, da mace ta yi haihuwar fari sai soyayya da kulawarta ga mijinta su ragu, sai su koma kan sabon jaririnta. Yanzu shi ke cinye duk lokacinta, ya fi muhimmanci gare ta da mijinta, sai ta rage tarairayarsa ta yi ta tarairayar sabon jaririnta. Yawanci wannan rage nuna soyayyar da tarairayar shi ke sa mazaje ƙarin aure. Domin duk abubuwan da jariri ke so na tarairaya, yawan kulawa, nuna ƙauna da soyayya, ba shi lokaci da mahimmanci sama da komai, shi ma mai gida koyaushe cikin buƙatar su yake. In an daina yin su gare shi, dole ne ya yi begen su. Don haka nan da nan ƙwaƙwalwarsa za ta fara raya masa buƙatarsa ta ƙarin aure don ci gaba da ɗanɗana waɗancan zaƙaƙan abubuwa. Maganin haka shine, duk da yake soyayyar uwa ga ɗanta ta shafa kowace irin soyayya da ke cikin zuciya, amma yana da kyau uwar gida ta auna da ɗan nan da shiga aljannar rahama wanne ya fi mahimmanci a gare ta. Kin ga dai ɗanki ke zai biya samu shiga aljanna, ke kuma sai kin bi mijinki za ki shiga aljanna. Ba biyayyar da ta kai kyautatawa da nuna soyayya ga mijinki. A nan ba wai ina nufin a bari ko a rage kula da yara a koma ga miji kaɗai ba ne. Ina dai son uwar gida ta fahimci cewa maimakon jariri ɗaya, to yanzu jariranta sun zama biyu, domin mai gida shi ma wani babban jariri ne. Duk wata kulawa da tarairaya da nuna soyayya da wasa da dariya, to shi ma yana buƙatar su. Sai a dage wajen ganin an daidaita haka, kada a yi watsi da mai gida gaba ɗaya don zuwan sabon jariri. Sannan kuma akwai sakacin da wasu matan suke yi, da zarar sun fara haihuwa shikenan sai su daina kula da jikinsu, wanda rashin kula da jiki kamar rashin kula da miji ne, domin ta yiwu akwai abin da ya fi ɗaukar hankalin mai gida a jikinki. Yayin da kika fara haihuwa abin nan ya fara raguwa, kika koma kan kula da 'ya'yanki kawai, to fa za ki ga canji, domin zai koma ya nemo mai faranta masa rai, mai abubuwan da ya rasa a jikinki. Mita ita ma tana ga cikin munanan halayen da wasu matan suke da su. Kowane namiji ya tsani mace mai mita. Namiji yakan yi dana sanin auren irin wannan matar, domin mace mai mita sai ka same ta da wasu halaye marasa kyau bayan mitar, kamar rainuwa da faɗa da kwakwazo. Hakan yake sa mita. Irin waɗannan matan idan aka ɓata musu rai ko mitar su ta tashi, mijinsu ya shiga uku. A ranar yakan kasa zama a gidansa sakamakon mita da matarsa ke zazzaga masa. Idan ya fice ya bar mata gidan, takan jira shi ya dawo ta ci gaba da mitar, ko kuma ya dawo kwanciyar bacci bata ƙyale shi ba sai an masa mita. Irin waɗannan matan su kan hana mazansu zama gida domin mitar su. Idan yara sun mata laifi, to miji za ta yi wa mita. ‘Yan uwan miji sun mata laifi, nan ma miji za ta yi wa mita. Ko da mutanen unguwa ne suka ɓata mata rai, ita kuma akan miji za ta huce. Ba sa zaki ko ashar, amma sun dinga surutu da ƙunƙune-ƙunƙune da mugun kallo, fishi da cika suna batsewa. Idan kuma su ne da gaskiya, har kukan hawaye suke yi da ɗaga murya. Irin waɗannan matan idan suka gamu da miji ɗan tasha ko mara haƙuri, suna cin duka kamar jaka, da sun kular da shi zai kama su ya dinga jibgar su. Lallai yar uwa, mita ba tarbiyya ce mai kyau ba, kuma san ma bata dace da mace ba, ballantana mata aure. Mita ga mijinki ba ta ƙara miki komai sai zubar da mutuncinki da kimarki a idon mijinki da abokan zamanki.
Da muka koma kan gori ga miji kuwa, ita ma wannan mummunar ɗabi'a ce da wasu matan ke da ita, ta yi wa miji gori. Wata babbar illar ma sai mace ta yi wa miji gori bai rama ba, amma rana ɗaya miji ya kuskura ya rama, shikenan za ta kama kuka, sai gida ta ce gori yake yi mata, sai gida ta ce gori yake mata duk sanda suka yi faɗa. Ko da fa a rayuwarsa sau ɗaya taɓa ramawa, amma ita za ta yi masa yafi a ƙirga. Maza suna tsoron taɓa kayan matarsu matuƙar mai gori ce, domin kada ya taɓa a yi masa gori wataran. An san mata da son gwaninta da kyautatawa ga miji, sukan ƙara kuɗin cefane ne a kuɗinsu ba tare da sanin miji ba, duk don su burge mijinsu ko kyautata masa. Amma su mata masu gori, wallahi magi suka saya suka ƙara a girki, to duk sanda faɗa ko 'yar hayaniya ta haɗa su sai ta goranta masa. Ballantana a ce tana baka abubuwa da yawa, ko a ce gidansu ana kula da kai, wallahi ka shiga uku. ‘Yan uwanka ma gori za ta dinga yi musu, ko da fa ba ita ce ke tallafa maka ba. Sannan mijinki yakan ji shayin taɓa kayanki ko aron kuɗi a gunki ko iyayenki don tsoron gori. Don haka ‘yar uwa, ki guji gori ga mijinki.
Ma'aurata, gishirin ma'aurata, ma'aurata, gishirin ma'aurata, filin ku ne, sannan shirin ku ne, don ku akai ya zama garkuwa gare ku, ya wayar da kai, sannan ya faɗakar da ma'aurata. Maza ku garzayo, zo ku ji, ke ma zo ki ji, watan zo ki ji, wannan ma zo ki ji.
To madalla, a nan za mu dakata, sai kuma Allah ya kai mu wani lokacin. Kada ku manta, kuna sauraron shirin ne daga tashar White Blood Multimedia. Sunana Buhari Isa, nake cewa na bar ku lafiya.
Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata.